Attaque da aka yi, ai da farin su 'yan ta'addar suka kawo hari, da suka kawo hari, da suka ji wuta sai suka ruga, sojanmu suka ƙaru suka bi su, da sun ka bi su kuma nan da aka tada jirgin da ya tahi ya kama ma sojojinmu. Wai 'yan ta'adda ya kashe? Ai ba 'yan ta'adda ya kashe ba, sojojinmu ne aka kashe. Mu ba mu ji ɗan ta'addar da aka kashe, kuma ba mu ga hoton ɗan ta'addar da aka kashe, hotunan sojojinmu muka gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau landi ce 3 ga wata na 6 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, yau da safe na yi bidiyo akan wannan la'antacce, tsinanne, ɗebabben albarka wanda Allah ya fita daga baya gare sa. Duniya ta shaida cewa shi ba kishin Nijar yake yi ba, yana kishin aljihunsa na, domin an yi masa conseiller, ana ɗauka kuɗi ana bashi, cewa da Intanikar. Na ƙalubalanci dukkan waɗanda suke goyon bayan shi cewa ai a baya an yi ta kashe-kashe shekara 12 da suka wuce. An yi ta kashe-kashe, ana kashe sozawa, an mai da 'ya'ya marayu, an mai da mata zawarawa, an sa uwaye sun zub da hawaye, an kashe musu 'ya'yansu. Na ce kuma Intanikar da shi da maras dalili ɗaya babban albarka suna cikin duniyar ga, kuma suna cikin Nijar. Na ce a kawo mini bidiyo ƙwaya ɗaya wanda Intanikar ya zo wurin interview, wurin mutanen da aka kashe musu mazansu, ko wurin mutanen da aka kashe musu uwayensu, kamar yadda ya yi yanzu cikin wanga bidiyo. Ya zo ya zamna kamar gwamnan jiha, ko kamar sarki, ko kamar wani député, ko domin waɗanga su ne wakilan al'umma. Shi kuma Intanikar babu shi ɗaya daga cikin waɗanga. Ba za a hana shi ya kawo kyamara ya yi magunguna kamar yadda ya cikin wanga bidiyo. Kuma kakin shi, ai akwai mutane da yawa 'yan farar hula da 'yan kishin ƙasar Nijar waɗanda 'yan an yi abin da ba daidai ba suna kawo kyamara su yi magunguna. Amma kamar yanzu da ya ɗauki ƙawa ta ya zo ya tar da mutane, da wane matsayi na ɗan jarida ko wane matsayi? To shine muka ce ai a baya an yi kashe-kashe. A ɗauko irin wannan bidiyo a nuna muna inda ya zo ya zamnasa mutanen da aka kashe musu mazansu da uwayensu da ɗiyansu yana magunguna kamar yadda yanzu. Wannan shi na ni abin da nake ƙalubalantar ku. Ku jahilai 'yan siyasa, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa, sahannai, waɗanda ba su san inda duniya ta sama gaba ba. Mu ba sahannai na ba. Wai balle ku ɗauko wani bidiyo ku ce ai gashi ya ce. A'a, da wanga bidiyo da shi yanzu ni sa muku, da wancan bidiyo da ya zo ya tar da mutane ya zamna yana interview ɗaya na. Dan me kuka so ku ɗauki mutane sahannai kamar yadda kuke kuma kuke sahannai? Duk inda an ka ɗaga sahani an ka zuba, zubawa za shi, da yaro da babba da mahaukaci da mai hankali, tahiya shi kai. To mu ba sahannai na ba. Mu ba sahannai na ba. Saboda haka in akwai wannan bidiyo shine ni ƙalubalance ku a saka mini irin shi. Kamar yadda ya ɗauki cine ne ya zo ga wanga gida ya zamna ya tar da mata da maza, ya ce an kashe musu mazansu, ga sunan zawarawa da kaza, a ka irin wannan bidiyo shi na nika tambayar ku. Amma ai kake a aihi Intanikar a cikin Nijar, ai ana yin abubuwan da ba daidai ba, kuma akwai 'yan fafutukar kishin ƙasa suna magana. Amma irin wagga magana ta ka ɗauki ƙafa ka zo wani wuri da wane matsayi, matsayin gwamnan jiha ko sarki ko député ko ministre, wa baka wannan inci na kai haka? Wannan shine muke so ku ba mu amsa. Allah ka zamanar da ƙasar Nijar lafiya. Duk wanda suke ƙirƙira ma ƙasar Nijar makirci, duk wanda suke ƙirƙira ma wannan tahiya makirci, Allah ka karya su. Allah ka haukatar da su. Allah ka maishe su dolaye, matansu su rinƙa sayyawa ƙyallaye suna shahe musu miyau. Allah ka ƙasƙantashe su, ka walaƙantashe su gaba ga idonmu. Allah ka ci gaba da ƙasƙantashe su, ka ci gaba da walaƙantashe su, karnan Turawa, karnan 'yan farauta na 'yan siyasan Nijar. Allah ka ci gaba da walaƙantashe su. Allah ka ci gaba da nuna muna ƙasƙancinsu a wannan rayuwa.
Duk wanda suke gina ma wannan tahiya ta wa'annan bayan Allah sojoji ramu, Allah ka durƙusar da su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka walaƙantar da rayuwarsu. Domin da ilimin Allah mu mun san da ƙarya suke, ba Nijar suke so ba. Duk wani abin da za su ƙorafi a wanga lokaci, an yi dubun shi a baya, kuma suna cikin Nijar ba su taɓa magana ba, babban albarka. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman kin nan dai Tchiani, Allah ya ƙara ɗaga darajar shi, Allah ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara maka ƙosassan lafiya, Allah ya taimake ka, ya cika maka gurinka akan abin da kake nuhi ga al'ummar ƙasar Nijar da Nijar da talakawan Nijar na ci gaban ƙasar Nijar. Allah ka taimaki wannan bawa naka. Mataimakinsa Ali Lamine Zeine, wanda ko da wani lokaci yana kai kawo babu zama gare sa domin maslaha ta ƙasar Nijar, Allah ka taimake sa. Allah ka buwayar da wa'annan bayu naka. Allah ka ci gaba da buwayar da su. Allah ka ci gaba da buwayar da su akan maƙiyan nan nasu, turawan mulkin mallaka da munafukan nan 'yan siyasa waɗanda suke 'yan Nijar na, amma ɗe babban albarka na Allah ya hita da baya gare su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamun mu te zuwa bayani, in gwada ma hujjar. Alassane Intinikar, ka san da cewa président ne na parti mai neman kujerar shugabancin ƙasar Nijar, wanda zai mulki ƙabilu na Nijar gaba ɗaya. Amma Alassane Intinikar, diba abin da ya je rubuta saman Facebook in shi jiya bayan yayin wannan posting. Ya rubuta cewa shi bayan ɗan ƙasa ne, shi ɗan gida ne na ƙabila. Gashi nan dai ka karanta cewa wanda baya son ƙabila ta yi ba zai so ƙasa ta yi ba. Hakanan ne, wanda bai kishin ƙabila ta yi ba so aka ce ba, wanda bai kishin ƙabila ta yi ba zai so ƙasa ta yi ba, amma ba da shugaba ba. Saboda shi shugaba ba ƙabila ta zai yake shugabanci ba. Don wallahi summa tallahi, in lahira za a ta yi a dawo duniya, buzaye su kaɗai cikin Nijar ba su ba da shugaban ƙasa. Zabarma su kaɗai cikin Nijar ba su ba da shugaban ƙasa. Hillani su kaɗai cikin Nijar ba su ba da shugaban ƙasa. Hausawa su kaɗai cikin Nijar su zaɓe ka ba su isa su ɗora ka akan kujerar mulki ba. Dole sai wannan ƙabilun. Pardon, appel na samu. Ka gane gangawi abin da Intinikar yake gai, wai shi ne yake buga gaba. Wai in baka son ƙabilarka, in baka son ƙabilarka, ba za ka taɓa son ƙasarka. Magana a Intinikar haka nan ne. Amma ga wanda ke son ya jagoranci al'ummar da ƙabilu sun bambanta, wagga magana haɗari ne a samu Alhassan Intinikar yana gayinta. Ba buzaye za su ɗaukaka ba ka zamo shugaban ƙasa. Duk yadda buzaye ke son ka, in duka a ce buzayen Nijar su haɗu, har buzun da ya armo Bazabarma a ce an baka watan Bazabarma, buzun da ya armo watan Bahausa an baka ita ta zamo cikin buzaye, wallahi ba su ɗora ka akan mulki. Ƙuri'unsu wallahi ba su baka ko 15% su kaɗai. Kenan don haka gangawi, wani lokaci in mun gayi magana, ku tsaya ku yi analysis kinta tunanin ku, ku fassara ta yanda ya kamata a ce ta ɗauki hankali. Kamar Intinikar, ba buzaye ba ne zai milki cikin Nijar. Intinikar 'yan Nijar ne yake fata a ciwo ya zamo shugabansu. Hausawa nashi ne, Zabarmawa, Hillani, Bugaje, wane ne, kowa nashi ne. Amma nunawa yake wai a matsayin shi na shugaba. Yau da da Hausa ne wanga rubutu, da duka social media ta ɗume akan abin da ya ga, amma mafi yawan mu ba mu san me wani abu suke rubuta ba, shi sa ba mu kawo kanmu ga abin da ake rubuta. Amma wagga magana da ya rubuta, wallahi shugaban da ke milki ya nuna cewa shi bayan ɗan ƙasa ne, yana kishin ƙabila ta. Kuma kamin a kashe buzaye jiya, dan duk wanda ya mun buzun da ya zo ya mun commentaire na iskanci sai na ci buroban shi, ni ma buzu ne. Tambayam tewan, babu wani zancen buzanci, c'est la vérité que je vous dis. Wadda za ta saka na يقولن كل تماجغ ولا تجيكنت نقداو تماجغ موسى. Wanda ba ta yi mishi ba, wanda ba ta yi mishi ba, ifa taqaddu wulle ta garawan Bangazi. Ku saurare ni da kyau, gaskiya nake ga muku. Intinikar, an kashe mutane iri-iri cikin Nijar. In cewa shi sai kaman dirigeant na na gaske mai adalci, wanda zai yi adalci ga talakawan shi. To yanda aka kashe wasu mutane baya wanda ba buzayen ba, inda mun gan shi ya hito ya yi irin wanga bayanai ko irin wanga shige-shige, da mun gane cewa yau da ya hito, kaman a ce mutum ya yi rawar banza ne, to ga rawa ta gaske ta zo mai amfanin shi. Amma wai har buga gaba shi kai wai en tant que président, Wai yana rubuta wai wanda bai so ƙabila ta ba, ba zai so ƙasar shi ba. Ga shugaba akwai wanda zai iya ganin haka nan, son ƙabila daidai ne, son ƙabila daidai ne, amma ba ga shugaba ba ya huto ƙarara, ka bar shi a zuciyarka. Kishin su a aikace ne ake yin shi, ba a yin shi a bayyane, saboda zai sa wanda ba buzayen ba su ji cewa ba za ka iya musu adalci ba, tunda ka faɗa ƙarara su ne naka, kuma su za ka fara kishi kamun ka so wasu. To wanda ba buzayen ba fa, gaskiya ba na tunanin akwai ranar da za ta dawo in dai 'yan Nijar sun san abin da suke yi, wanda ba buzayen ba su kalli ƙuri'arsu su ɗauka su baka, sai dai wanda zuciyarsu ta mutu ko kuma ba su fahimci abin da kake son faɗa ba. Gashi nan dai ba ni nan mai shari'a, abin da rubuta ne da kanshi Facebook saman kwantin shi, in ma ya goge shi mu muna da shi. Gashi nan zan ɗora muku shi ku karanta da kanku. Don haka sai ku riƙa yi ma kanku adalci, ku riƙa mana adalci. Mu buzaye ne, mu ma Hausa ce muke yi. In ba mu yi buzancin ba, amma ca mu buzaye ne. In ba mu yi buzancin ba, Hausa ce muke, kuma on est fier de ça. Muna jin daɗi in Allah ya sa muka ji Zabarmanci mu yi shi, in muka ji Fillanci mu yi shi, duk yaren da ya shigo buga shi muke yi. Babu wani cewa wanga ba na ba, wanga ba na ba. Wallahi yadda nake jin Hausa haka nan, na rantse da Allah ba ni jin buzanci haka nan.